Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Curry.
Eh, mun zo da Dahir Curry.
Ki bani Dahir Curry.
Mun karɓi Dahir Curry.
Ma ki bani Dahir Curry.
Na zo in baka Dahir Curry.
Mun batun Dahir Curry.
Ka ji dai batun Dahir Curry. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Curry, alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Curry na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Curry.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Ku sai Dahir Curry.
Har mutanen Jigawa duka.
Ku sai Dahir Curry.
Katsinawa.
Dahir Curry, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Ku sai Dahir Curry.
Ya kamata in zuba maka abinci ka ci kafin
Lamarin abincin nan ki bar shi tukunna, kin gane?
Habu dai ya ce ba yunwa yake ji ba, amma bari mu jira mu ga abin da zai faru.
Sannu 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 sannu.
Wallahi alhamdulillah.
To tun da kin zo, za mu shiga kawai mu dafa musu abu mai daɗi kafin su sume mana. Shikenan.
Yayin da mata suka shiga kicin, ko shakka babu wani abu mai daɗi zai biyo baya.
Ya kika ji?
Mai cewa ƙoshe yake, me zai yi?
Ina jin Nabila, ya kamata ki zo gurin Aisha ki ɗauki kwas ɗin girki. Shi fa da kike gani taliya taliya ce, bambancin kawai yadda ake sarrafa shi ne.
Ka tsaya. Taliya ba taliya ba ce. Indomie daban take da sauran noodles.
Indomie ta asali akwai sauƙin dafuwa, ga daɗi a baki, ga faranta zuciyar iyali.
Indomie noodles shine sirrin farin cikin gidanmu.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai kai.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a rufe.
Lantana. A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lubrication API. Waye zai iya gaya mun APN da ya fi kowanne daraja duniya kuma kowa ya raja a kansa? Ke.
SN.
Kaifa.
SN.
Ke.
SN. CI4.
Kaifa.
SN sa.
Kaifa.
SN plus.
Kai malam, kaifa.
Lubricant.
Dole in miki ɗura ko za ki yi tumbuɗi.
Wai ke dan Allah me haka? Ya kake ƙoƙarin saka bakin mai na injin diesel a mota mai injin fetur?
API da ya fara da S na injin fetur ne, API da ya fara da C na injin diesel ne.
API SN, SN Plus, SM, SL na injin fetur ne, API CF, CH, CI, CK4 na injin diesel ne.
Ai in ka bar ni tumfaya mata zan ko za ta yi tumbuɗi.
Ammasco na da nau'in kowane bakin mai mai ɗauke da API daidai da injinan ku.
Mijinta ce, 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 mijinta ce ne, mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fushi ba, ana ta juya shi ci ba waina ba. Mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da ragamar gidan bashe ba, abinda duk ta ce shi za a yi bashe ba, san zuciya bacin tana gashi ya jawo, mai cin gyaɗa kafin tauna ya fidda ɓawo, shi mai gida ita da iko to da ciwo, gashin kuma take yi wa mijinta ɓawo. Wa menene ne ya jawo? Wa menene? Mijinta ce. To ya aka yi? Mijinta ce. Me ya faru? Mijinta ce.
A'a, salamu alaikum. To, dama kana nan kana zaune a falo?
Alaikum salam, ina nan.
Yanzu dai na gama abinci. In kawo mana nan ne ko kuma za mu je can mu ci? Me ya faru ne? Me yake damun ka?
Fa'iza, azumi nake, ba zan ci abinci ba.
Azumi kuma. Ya za a yi ka yi azumi ka ɗauka azumi ban sani ba?
Saboda ke kika haife ni shikenan duk wani abin alkhairi da zan yi sai na faɗa miki?
Ba haka ba ne ba. Gani ne ni matarka ce ai. Ina da haƙƙi a kanka. Barantana azumi ya kamata ka faɗa min in shirya maka abin shan ruwa, to da me ka yi suhur?
Tunda ke nake bautawa ai dole duk abin da zai sai na gaya miki. To ban faɗa ba sai ki abin da zaki.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Na san matsala.
Ƙawata, ina cikin matsala.
Me yake faruwa?
Kin ga ke ba wacce zan tsaya ɓoye wa wani sirrika na ba ne. Ƙawata, na yi broke. Broke irin to the extent. It reach like irin a da kana da ɗan kuɗinka a hannu, kana ɗan wannan komi akwai, amma yanzu ba komi, ba kuɗin.
To, yanzu ya za a yi? Akwai abin da za ki ɗaga ne ki sayar wanda zai kawo miki kuɗi ko ya za ki yi?
Kawai yanzu abin da nake gani, in har zai yiwu, in na samu wani in zai karɓi jinginan kayan ɗaki na sai in bashi, in kuma na ga ban samu jinginan ba sai in siyar, sai in nemi wani mafitan da shi.
Gaskiya bai kamata ba. Bai kamata ki ba da jinginan kayanki kuma gani ba.
Me bai kamata in baci?
Zan iya ara miki kuɗin. Ki yi uzurin da yake gabanki. In ya so daga baya in kika samu sai ki dawo min da kuɗina.
Turai, tun da nake da ƙawaye ban taɓa ganin ƙawa ta amana mai kirki irin ki ba. Na gode.
Amma fa ki sani wannan Ayuban naki ba abokin arziki ba ne. Saboda ta ya za a yi kana tare da mutum a ce kuma komai naka yana ƙarewa, ƙarshe kuɗinka ya ƙare, abin da kake taƙama da shi babu, sannan a ce ƙarshe har ma tsiyar ta kai ga za ki ɗaga kayan ɗakinki, za ki ba da jingina. Gaskiya wannan ba abokin arzikinki ba ne.
Wallahi Turai, abin yana damuna. Amma na gode wa Allah da ke ma yasa kika fahimci haka. Idan baki manta ba, ina jin na taɓa baki labarin cewa Ayuba yana da shiga zuciya, yana da shiga rai.
Wai ke zama da Ayuban nan dole ne?
Abin da ya shiga ranka kafin ka cire shi wahala gare. Ki gane wannan batun Turai. Ba in na ce miki ba na son Ayuba ne ƙarya. Amma irin ina so in mishi gyare-gyare a rayuwarsa wanda so nake zama in har zai zama namiji ya zama straight forward. Kin gane, ya zama standard irin akan iyalin shi. To shine kawai na ƙasansa, shi kuma da bai samu wannan abun ba. Amma in har na ce miki ba na son Ayuba a ƙasan zuciya na, na miki ƙarya, ke ba wacce zan ɓoye ba.
Wai ni tsaya, me ma Ayuban nan yake tsinana miki ne? Me yake tsinana? Ke ne kike ƙaruwa da shi ko shi ne yake ƙaruwa da ke? Shi ne fa yake cin moriyarki, ba ke ne fa kike cin moriyarsa ba.
Gashi yanzu ɗan abin da kike takama da shi, followers ɗin da kike tunanin kin tara ko wani kuɗi kin samu, gashi duk babu, ya ƙare. Wallahi wallahi wannan in baki rabu da shi ba ko ba kayan ɗakin ki ba ma komai zai iya ƙarewa a kan shi. Dan ina gaya miki ba abokin arzikin ki ba ne, tsiya za ki shiga tuburan ke. In kika yi wasa fa za ki sha mamaki fa.
Duk ke mace ce, kin san so duk abin da za a ce ka sa shi a ranka to wahalan fita gare. Ayuba yana da shiga rai, na gaya miki wani abu. Sannan ni sau da yawa in na mishi abu sai na ɗan matsa gefe, sai in ga kamar abin da na mishi bai dace ba. Irin ina tausayin sa a ƙasan zuciya na, amma me so nake tsaya da ƙafafun shi. Kin gane? Ba wai irin ni na ɗauke no zai iya yiwuwa eh mutum ne mai farar ƙafa kamar yadda ake cewa mata ma suna da farar ƙafa, kowane ɓarin zai iya yiwuwa. Kin gane? Amma to ni takamaiman mafitar inda abin yake ne na kasa samo shi.
Shikenan, Allah ya sa mu dace.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Ya na ga kai tsaye kawai ka wani faɗa kicin.
Me nan?
Kwali mana.
Kwali. To ina indomin da take ciki?
To na cinye.
Kika dafa ke kaɗai kika cinye? To amma kika ce likita ya hana ki sansanin hayaƙi, shine kika shiga kicin kika dafe ta wajen ƙwaya 10?
Ba fa ni na dafa ba. Wasu maƙotana ne mutanen kirki, wallahi baka gansu ba. Na kira su suka zo suka dafa mu, kuma babu daɗi mutum ya maka abin arziki kai kuma ka ƙi saka masa. Kawai sai na ce su dafa duka 15 ɗin. Suka dafa ku ka ji daɗin ta? Kuma ni da ka kira ni a wayawa da sai in rage maka ko ƴan loma biyu ce ka zo ka ƙarasa.
Yanzu kina nufin kenan da ke da maƙota kika tisa wannan rabin katan ɗin kuka cinye mun ko?
To ba wani ƙoshi su dai suka yi wa ma nasa. Ni kaina ba isa ta ta yi.
Shikenan. Ki jira ni, wannan magana za mu ci gaba da ita da ke. Yanzu saurin da nake yi ya tashi a banza. Na aje indomin dan in ci da ni da ke. Yanzu ina sauri in zo in dafa in ci, shine kin dafa ta kin cinye ke da maƙota. Kenan yanzu alhakin cin su da shan su ya dawo kaina. To ki saurare ni.
Dan Allah ɗan bar ruwa in sha.
Ruwa? Kar ki rena min hankali mana. Ba ki da ƙafafuwa ki je ki ɗauko ruwan, ba gashi can ba. Ko lokacin da za ki ci abincin me yasa ba za ki ɗauko ruwan ki aje a gaban ki ba? In kin ci abincin sai ki sha ruwan.
Gaskiya gidanmu zan zo in shige in tafi. Su za su iya ɗaukar jahuna. Ko me nake so za su yi min. Gaskiya tafiya zan.
Ba tsare ki ne ba. Ki wuce ki tafi gidan naku in kin isa. Kuma ki saurare ni, bari in je in siyo indomin, ina dawowa.
Ai ba inda za ni. Kuma za ka dawo.
Na je gidanka.
Eh.
Na samu matarka tana cikin matsala. Gaskiya yanzu ita damuwanta kawai ta samu ta gaya za ta yi ta magance matsalan gidan haya. To ni yanzu abin da nake so da kai. Zan baka ATM card ɗina, ka je ka cire kuɗi, ka cire abin da kake so. Ka je ka biya kuɗin haya, ko na shekara 2 ko na 3 ko ma ya fi haka, ka biya ba matsala. Kaga in ka yi haka, ka wuce wulaƙanci, ka wuce gori, kai ma ka zama cikakken namiji mai isa da ganin dama a duk inda ka so, in dai a cikin gidanka ne.
Gaskiya ne. Kai, amma ko dai gaskiya Hajiya Turai kin yi komai. Ikon Allah. Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
Kai kai. To.
Ga ATM ɗin nan. Ka je ka cire adadin kuɗin da kake so. Kai bishashar ka, kai abin da ka ga dama.
To pin ɗin fa?
Zan tura maka a waya.
To.
Zan tura maka pin ɗin a waya.
To shikenan.
Yawwa.
To yanzu dai bari in tafi gun dillalin.
Ka hanzarta.
Alhamdulillah, dama ni ake aika in je in biya.
Ka hanzarta.
Eh to shikenan.
To shikenan.
To nagode sosai.
Sai an jima.
To nagode.
Wannan sai na kama shi a hannu. Sai na ƙwace shi. Ba dai ita tana wasa ba? Za ta gani. Sai na juya shi yadda raina yake so.
Bash da Kebi abokai ne na ƙwarai.
Kan sanya kaya iri ɗaya su tafi kasuwa tare, ke sana'ar su ma a kasuwa iri ɗaya suke. Kullum a kasuwa Bash na cikin walwala da kuzari ba gajiyawa. Shi ko Kebi kullum cikin rashin walwala da kasala. Shi kuzari ba wai kawai abin da mutum yake iya yi ke tabbatar da shi ba. A kwana a tashi kasuwancin Bash na ci gaba da bunƙasa yayin da na Kebi ke ta komawa baya.
Wow! Zaɓi na kenan. Cika ji.
Yanzu kam na gano sirrinka. Ashe sirrinka shine Indomi mai ɗanɗanon kaza? Shi yasa ko da yaushe kake cikin kuzari da fara'a da jin daɗi.
Haka ne abokina. Indomi tana ba wa jiki abin da yake so, nutsuwa, inganci da kuma ɗanɗano mai daɗi daga yara har zuwa manya.
Indomi, ingantaccen abinci domin nasara.
Ashe dai namu ba.
Ƙawata, na gode sosai. Sai mun yi waya. Ki gaida gida. Sauka lafiya, na gode sosai.
Ɗanɗano na girki yayi armashi sai da.
Ki gaida gida. Yaushe za ta ƙara zuwa gidan nan dan Allah?
Ban gane yaushe za ta ƙara zuwa ba.
Kin ga kake fasara ni. Tunda nake da ke ne ban taɓa cin girki mai daɗin na yau ba a gidan nan. Shi isa na tabbatar da cewa zaƙin hannun a hannun wannan baƙon ne, shi isa nake fatan ta ƙara zuwa da in ci girki mai daɗi.
Kaga kwantar da hankalinka. Ba daga hannunta ba ne. Kaga tsarabar da ta kama. Dahir Kori.
Mai inganci sannan.
Shi yasa man na ji girki ya canja, madalla da wannan baƙuwa da ta kawo mana kyautar Dahir Spices, wato Dahir Kori da Dahir Thyme, duniyar ɗanɗano. Alhamdulillah ala zalika, ai sai mu shiga kicin.
Dahir Spice. Kantin su ba ne. Amarya dan
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Kori ne suka ɗauki nauyin kawo muku.
Hello.
Kana ji na?
Yawwa, to Allah sa dai in ji labari mai daɗi. Yanzu ya ake ciki?
Ka kwantar da hankalinka. Insha Allah yau sai ya sake ni a gidan nan.
Ni fa gaba ɗaya yanzu saboda in tabbatar da me yake faruwa in samu nutsuwa, shi yasa wannan tafiyar ma na jinkirta ta. Jira nake kawai in tabbatar da cewar wannan sakin ya tabbata. Da ya sake ki, kin gani kuma sai in tattara inawa inawa sai in yi tafiyar nan. Yanda idan na yi tafiyar nan daga na dawo babu abin da za a yi, kawai sai dai a ɗaura aure.
Na san da haka, kuma ina iya ƙoƙarina akan wannan lamarin.
To yanzu abin da nake so in sani, ina dai fatan babu dai wani abu dai da ya shiga tsakanin ku.
Ba abin da ya faru.
Yawwa, to haka nake so. Don haka ci gaba da riƙewa, ki kuskura wani abu ya shiga tsakaninku. Ina ji na?
Na gaya maka ka kwantar da hankalinka, yau yau ɗin nan sai na bar gidan nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hello, hello? Hello?
Wa alaikum assalam.
Da uban wa kike waya kike cewa yau zai sake ki? Waye zai sake ki yau? Eh?
Tambaya ta ma kake kana da uban wa nake waya?
Na tambaya kuma dole sai kin faɗa min wani ɗan iskan ne kike cewa waye ma zai sake ki? Wayo idona. Wallahi ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Guduma ce ko me? Wayo Allah idona.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Ya haka? Ya zaki tare hanya?
Ayuba, magana nake so.
To magana ba za mu yi ta a ciki ba sai kin tare ni a bakin ƙofa?
A nan nake sani.
Wani irin tsari ne wannan? Da Allah ki gaya abin da ki gaya min ni in ciki ciki.
Na ji zan biya kuɗin haya. An ce mun wani Ayuba ya zo ya biya. Wani Ayuba ne?
To kenan abin arziki ma ya zama na tsiya?
Tambaya ne fa kawai.
To me damuwarki?
Saboda ni na san Ayuban da nake tare da shi, in dai har shi ne bai da ko biyar. Ya za a yi a ce mutum ya je ya biya 700,000 bakwai har sau uku kuɗin shekara 3 ma gida kuma sunan shi Ayuba, sannan ba zan tuhume ka ba.
To yanzu so kike a biya kuɗin ko a dama ba ki so a biya?
A'a, kamar yaya? Tambaya kawai ne, kai ne ko ba kai ba ne?
Me bambanci da ni da ba ni ba?
Saboda na san kai baka da shi, baka da arzikin da zaka biya wannan. Ka gane? Sannan kuma in ji an ce mutum ya biya har na shekara 3 kuma Ayuba. Ai dole in tambaye ka.
Kenan ni ba zan taɓa yin arziki ba a zaton ki.
Allah ne mai azarta, ba zan shiga hurumin Ubangiji ba.
Eh.
Eh. Ba yanda za ka yi ka sa ni in shiga hurumin Ubangiji. Amma me tun alamun ƙarfi yana ga mai ƙiba fa. Baka da ko biyar, ci da sha ni nake baka a nan Ayuba. Sannan a ce ka je ka zage 700 bakwai har sau uku ka biya. Anya Ayuba.
Da kenan. Amma dai ina numfashi kuma ina fita ina dawowa. Saboda haka wannan kake shiga hurumin Allah. Ba yanda Allah ba ikonsa. Kuɗi ni na biya. Yawwa, na biya kuɗin haya na shekara 3. Wannan dalilin yasa yanzu in kika ɗaga hannu sai na karya shi. Ba dama gurin da yake min kenan ba bana komai. To yanzu kin ga gidan da yake ciki yanzu? Kin ga ni na biya, kin ga gorin maganar kina biyan kuɗin haya kin ga ta kau. Saura kuma wani abin bayan shi. Sai me?
Sai butulci na ɗan adam da yake manta baya.
Eh, ke ma ki manta.
Eh, okay. Okay.
Yanzu na san kina cikin wani hali na za a biya kuma na biya, amma duk da haka shi kika tsire nake min wasu maganganu.
A'a Ayuba, ba wai ka biya din ne damuwa ba, ta yaya ka biya? A ina ka samu ka biya? Wanne sana'a kake ka biya? Haka kawai in zo ina auren miji ban sani ba yana zuwa yana giggila kan mutane yana a'a gwanda in san dalili. Kai Ayuba ne? Eh, in kai ne to a ina ka samu shine tambaya na.
To kaddara kan na gigille na karɓo na je na biya. Abu na gaba sai ki ɗauki mataki. Na dai biya kuɗin haya. Saboda haka ba magana gorin kuɗin haya yanzu sai wani abun kuma na daban.
Ka san me?
Kin ga ban sani ba, ni yanzu zuwa ne in ci abinci kuma na lura a yanayin da na ganki na san ba zan ci ba. Ni ina son cin abincin gida shi yasa nake dawowa, amma yanzu fa na samu abin yi.
A to ai da ka sani ka ci na wajen.
Ai ina da abin yi yanzu zan iya cin yanda nake so, abin da na ga dama shi zan ci yanzu.
Wallahi Ayuba sai na sa alaman tambaya akan ka, sai na sa an bi mun diddigin ka dan ban yadda da kai ba.
To bi ni zan fice kuma dai yanzu dai na gaya miki a daina ɗaga min harshe domin an min gaskiya zan mayar.
To in na ɗaga me zai yi? In na ɗaga me zai faru? In na ɗaga me zai faru? A'a ka bar ganin fadan lokaci ɗaya kai abun arziki.
A jira dawowa ta.
Okay.
A jira dawowa ta.
Okay, in ka dawo me za ka yi? Me kai saka yi? A wannan mutumin fa da felen ƙyansa ya zo. Ina kokonto ina mamaki kuma ka zo kana samun waswasi. Ayuba ne kuwa?
Osh. Wayyo idona.
Sannu malam.
Yawwa.
Malam ai ka san matsalata. Na gaya maka aljanina ne ba sa son ka.
Asha, amma ba su kyauta min ba yanzu kina nufin su suka gabza min wannan namijin kutufo. Tsara irin su tsiyayen min da ruwan idaniyata. Har yanzu ba na ganin ki sosai. Kina ina?
Ga ni nan malam.
Wannan aljanu ba su kyauta min ba, amma ni abin da na ji ma anya daga bakin ki magana ta fito. Ba na zaton za ki iya furta wannan abu. Inda ni na san kina so na. Amma a ce na ji ki ce yau za a sake ki kai wannan magana ba daga bakin ki ta fito ba ko kunne ne ne jiyo ba daidai. Ni ɗin nan yadda nake son ki in kin ji ana Maniru ai ba mai raba ni da ke sai mutuwa. A'udhu billahi innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir a'a daidai na ji daidai na ji daidai na ji daidai dan Allah kar su dawo.
Allah ya so ka.
Yawwa to na gode. Yau ne amma dai ba haka za a yi ba yau ɗin.
Shikenan yanzu na san me matsalarka. Ga wayan nan. Bidiyo za mu yi mu yi posting a account ɗinka ko kuma har da live za mu hau?
No, look, Faiza, are you for real da gaske kike yi?
Sosai ma kuwa. To ai ni ko da abin da nake tsayuwa ne na yi tunani na ga me yasa zan ringa baƙanta wa mijina. Na ma kasa shiga TikTok ɗin ne, ka san abin da ba sabon ba. Ni idan ban faranta wa mijina ba To wa zan farantawa? Dama ban san me nake yi ba. Ya za a yi abin da mijina yake so ba zan so shi ba?
No, look, ina son tambaye ki, wai da gaske kike wannan magana da kike?
Ni shirya.
To. Hello guys, so ga dai da amar ta shalele ta yar kwalisa kyakkyawa ta.
Yau na yi kyau.
Eh mana.
Ya kuka gan mu yau?
Yauwa, sai da mu.
Ah.
Kawo to sai a yi posting. Amma kafin nan, me kika girka mana?
Eh, abinci ne dai. Ka san ba na son faɗa maka, na fi so sai ka gani.
To je ki ɗauko sai ki kawo nan sai mu ci tare ne da ke tare. Habawa, yanzu zan danna mu.
Turai.
Ina jin ki.
Ina cikin babbar damuwa.
Kai, ke dai ba a raba ki da damuwa, ba a raba ki da tashin hankali. Me yake faruwa yanzu kuma? Menene?
Zuwa ne zan biya kuɗin haya. Wai ina zuwa sai aka ce min an biya. Ayuba.
Ayuba?
To ai ba nan gizo yake saƙan ba. 700 bakwai sai da ya biya na shekara 3.
To amma a ina Ayuba zai samu wannan kuɗin? Hidima ta miliyan 2 kenan fa da wani abu.
Shi ne abin yake bani mamaki. Ayuban da ko abinci a nan sai ni zan bashi. Komi ni ce, komi ni ce, a ce wai Ayuba ne je biya kuɗin haya har na shekara 3.
To gaskiya Ayuba nan naki anya ba wani abin ya fara na rashin gaskiya ba?
A'a Turai. Gaskiya ko zan ce Ayuba yana da wani abun daban, ba zan san shi a sahun mugaye ba gaskiya. Zan shirye shi ta nan ɓarin Ayuba gaskiya ba mugu ba ne, duk da dai ɗan adam ba wuya zai iya canjawa.
To gaskiya in ke za ki shaidi mijinki, ni dai gaskiya ba zan yi shaida Ayuba ba. Gaskiya. Ke, ni fa gidan nan naki ma Allah ya ma fara bani tsoro. To ni ba zan ma zauna ba.
Kina ji to ɗan tsaya
A'a a'a, kin ga tafiya.
Amma Ayuba ba mugu ba ne gaskiya, zai taɓa zama mugu. Sai dai ko wani abun daban.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantinsu ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantinsu ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
Kabawa 'yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Dakatar wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie.
Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijinki yake burge ni. Wai me sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a, shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku.
Barci ya rinjayi baban Fawaz. Firgigib ya farka. Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare. Allah sarki su Fawaz da Ilham, yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su. Makaranta ta cika, ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba. Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asia Automobile Machine babura ne masu caji masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata, kai har ma da ingantattun babura masu taya uku, duk masu caji da nagarta. Haukaje ko ina tare da Asia Automobile Machine. Babur mai caji na Asia, hutun huce haushin abin hawa.